Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu alfarma, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Bayan haka, a kwanakin baya can mun yi jawabi daki-daki yadda ake amfani da wannan application na mai suna The Magic of Geomancy na Ramli. Wanda muka ce ko da mutum bai iya Ramli ba, zai iya ɗauko shi ya niyya ya addu'a kawai ya tattaɓa ya buɗe. In ya so zai iya tura wani wanda ya iya hukuncin ƙasa ya hukunta masa wannan ƙasa. Idan ma ya iya English, ma'ana Turanci, to zai iya taɓa kowane gida, zai ga interpretation na wannan chart ɗin na wannan gidajen. Kuma zai fahimta, zai fa'idantu, zai gamsu sosai. To sai dai shi application ɗin saboda kyansa na kuɗi ne, sai an biya ake ɗauko shi. Zai kai wajen $6. Eh, ya kai wajen $6. Saboda haka wani wajen kuma ya dai danganta daidai yanayin wayarka da kuma yanayin inda ka shiga za ka ɗauko shi. A kuɗin Najeriya zai kai 3,000 da wani abu, wani wajen kuma za ka ga ya kai 2,000 da wani abu. Eh, to duba da kiraye-kiraye da 'yan uwa suke mana, wasu daga Najeriya da sassanta, wasu kuma daga wasu ƙasashe daban na wajen Najeriya har da Europe da Imarat da sauran ƙasashe, cewa su suna buƙatar wannan application ɗin amma kuma ba su san yadda za su ɗauko shi ba. In sun shiga za su ga an sa na kuɗi ne. Kuma in sun wani lokacin za su iya shiga ɗin su sa kuɗin ko su sa dala ɗin, sai kuma ya zamto sun samu matsala. An ɗauki kuɗin kuma a'a ba su damar ɗauka application ɗin ba. Sun shigar da wani information ɗin ba daidai ba ko da ya zamto an samu matsala. To wasu kuma ba masu da bankin, wasu ba su san yadda za su ɗauka ba, sai dai su yi haƙuri. To duba da mun tuttura wasu, to abubuwan ma sun mana yawa. To saboda haka sai muka yi bincike, sai muka gano wace hanya ce za mu iya ɗauko wannan application ɗin duk tsadarsa kuma ta hanya mai sauƙi. Ma'ana free purchase. Eh, pay for free. Ta yaya za mu ɗauko shi pay for free ba a biyan ko sisi ba? To muka tsananta bincike, saboda haka yanzu mun zo muku da hanya mai sauƙi wacce za ku shiga ta kan wayar taku ku ɗauko wannan application ɗin ba tare da kun sha wani wahala ba. Saboda haka za ku iya duba saman ƙasan bidiyon ku inda kuke kalla, za ku ga wani koren waje, wani blue ɗin waje. In kuka sai ku taɓa shi, to application ɗin ne zai yi linking ɗinku zuwa ga pejin da za ku ɗauko wannan application ɗin kai tsaye ba tare da kun wani ɓata lokaci ko kun sha wata wahala ba. Ko kuma ku shiga wajen inda ake comment, za ku ga comment na farko, za ku gan shi blue, sai ku taɓa gurin, to zai kai ku kan application ɗin. Yanzu ga link ɗin za mu taɓa shi, sai mu hau sai mu je ku ga yadda za ku yi download ɗin wannan application ɗin kamar nan, sai a taɓa nan gurin. An taɓa zai shiga haka. Dama za ka buɗe data wayarka. Idan ka buɗe, in sha Allahu gashi zai buɗe maka feji kamar haka. To in ya buɗe maka feji kamar haka, kun gani duk bayanan ita wannan Ramlin ce, The Magic of Geomancy gata. To kuna buɗowa haka gashi nan ya sa download 92, ya sa MB shi 5.62, ya sa kuma rate ɗin shi 4.5. Gashi nan yana working 100%. To yadda za a yi, gashi nan ya sa download. Kawai sai ka taɓa wurin download ɗin nan kamar haka. To gashi nan ya baka zaɓi guda biyu, za ka taɓa na ƙasa ko ka taɓa na sama. Gashi nan download, ga MB shi nan 5.62. Gashi ƙasa kuma ya sa download original, shi kuma ya sa 5.62 shi ma. To kowanne za ka iya taɓawa a ciki, bari mu taɓa na farkon. To kun ga kai tsaye a ƙasa gashi ya sa "Your download is starting." Gashi nan, gashi nan yana starting. To kawai za ka bar shi haka, da kanshi zai yi downloading zai gama, sai ka install ko koma can kan wayarka ka install ɗin wannan application ɗin. Eh, za ku gan shi ya sauka a kan wayarka can bayan ka gama shi wannan ɗin gashi The Magic of Geomancy, sai ka shiga. Kuma dama da a baya mun yi bayani yadda ake amfani da wannan application ɗin. Gashi nan kana buɗe shi zai baka haka. Sama an sa geomantic reading, ƙasa an sa about geomancy, can ƙasa gashi an sa previous reading. Wanda a baya duk mun yi bayani, bari mu ɗauko ta ƙasan. Muka ce wannan previous reading ɗin in ka shiga, shi fa'idar shi bayan ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ramli, ka yi ramli wa mutane da sauransu. To shi nan gurin Yana aje ramli ne wanda ka zuzzuba a baya, previous reading, ramlin da ka zuba a baya, to a nan za ka shigo ka ganta. Saboda haka ba ta gogewa. To duba da yake sabuwa ce application ɗin, babu history na wannan ramli ɗin da muka zuba gaba ɗaya, za ka yi back. To sai na tsakiya shi ya sa question mark about geomancy. Ma'ana zai ma jawabi me geomancy. Daga an ka shigo shi, gashi nan sama ya sa "What is geomancy?" A ciki za ka shiga ga meye ma wai geomancy. Sannan na ƙasan shi gashi nan houses, ma'ana yadda gidajen ramli suke, figures, yadda kuma figures ɗinsa take. Bari mu shiga na farkon mu gani. Kun ga ya buɗe. Gashi nan duk ya yi jawabi da Turanci filla filla yadda mai ramli take ta ƙunsa. Gashi nan da wani tsohon zane gashi nan. Gashi nan ya ce "What is geomancy?" Gashi nan, geomancy is to know and understand all things uncertain, present, past, and to come, and upon them to give counsel and take counsel in the examining of the figures. Ka gani, ya ce ramli ai wata hanya ce ta fahimta ko kuma ta gane wani abu wanda yake ba a yarda da shi ba, ko kuma wani abu da ya ɓuya wanda yake faruwa yanzu ko kuma zai faru nan gaba ko kuma ya riga ya faru. Sannan sai za ta baka shawara ga yadda ya kamata ka ɓullo al'amuranka, ga yadda za ka yi ta hanyar lura da wasu figures da wasu lambobi da wasu ɗige-ɗige. Geomancy is an ancient method of divination. Ita ramli ma'ana wani ta hanya ce tsohuwa wadda ake amfani da ita. Ana amfani da shi ne ta hanyar a sanin wasu abubuwan da suke a ɓoye, wanda ba a san da su ba. Gashi nan dai har zuwa ƙarshe. The word geomancy means earth divination. Ita kalmar geomancy ana nufin yadda ake amfani da ƙasa a fidda wasu sirrika wanda suke ɓoyayyu na divination, and is believed to have come from the use of the sand. Ita ana amfani da ita da yashi ne, da ƙasa ake zuba ta to generate the geomantic figures, sai a fitar da ashkal na ramli. The basis of predictions in geomancy. Ka gani? Ana prediction ne, a fitar da hukunce-hukunce. This also accounts for its Arabic name, Ilm ar-Raml. Sunanta na Larabci ana ce mata Ilm ar-Raml. Literally the science of the or wisdom of the sand. Ma'ana ana nufin science, wata kimiyya, or wisdom, ko wata basira ko wata hikima ta ƙasa, ta yashi da ake amfani da shi, shine ilmin raml. In the modern era, the ancient art of divinatory geomancy has been confused with Chinese Feng Shui, which is not a method of divination but a science of spatial arrangements, architecture, and landscaping. Divinatory geomancy has also had its name appropriated by the modern New Age study of ley lines and earth energies, which are also not techniques of divination. Contemporary practitioners of the traditional Western art of geomancy have taken to referring to it as divinatory or astrological geomancy to differentiate it from these more modern uses of the term. Astrological geomancy is a particularly appropriate term as much of the divinatory methodology used in geomancy comes from traditional astrology. The origins of geomancy are shrouded in mystery, but the first manuscript describing the practice appear in the 19th century AD in the advanced Islamic civilization of the Middle East. From there it is spread to Europe in the 11th and 12th centuries as part of the receptions of many arts and sciences, including the occult arts of the astrology, alchemy, and the magic by the rapidly civilizing West, known in Arabic as Ilm ar-Raml, literally the science or wisdom of the sun. Geomancy became quite popular as a divinatory technique Because of its easy of learning and use. You can use geomancy for situation analysis, counseling and decision making. To gashi nan dai ya yi tarihin ta daga zuwanta daga ƙasar Larabawa zuwa Turai a 11th century waye waye, duk gashi nan ya yi jawabi kuma ya kawo cewa ana amfani da ita don fitar da analysis da kuma ba da shawara dai da za a ɓullo wa duk wasu al'amura dai. To gashi nan ya zuba ta yadda take. To wannan shine about geomancy. Sai houses, ma'ana gidajen ramli. Ga su nan gidan ɗaya, gashi nan kowanne da sunansa da Turanci kuma da abin da yake wakilta da Turanci da kuma sunansa da asalin wancan yare. Gashi nan kamar Latin ne ko Greek, gashi nan Vita, ma'ana life, shine gidan ɗaya. Gashi nan current person who ask shine mutumin da ya tambaya. Sai na biyu Lucrum shine riches, ma'ana gidan dukiya da kasuwanci. Money, movable property, kuɗi da wani kayan properties wanda ake iya motsawa da su a ɗauke su zuwa wuri zuwa wuri. Gashi nan har zuwa gidan 16 shine the judge of judges, gidan 16 shine additional explanation of final outcome, hukunci na ƙarshe. To haka wannan shine gidan daji da yadda ya yi jawabinsu. Ko baka iya ramli ba, idan ka shigo nan to za ka fa'idantu, za ka san meye sunan taurarin da wannan Latin ɗin ko Greek words, kuma meye sunansa da Turanci, kuma me ya ƙunsa da Turanci. To saboda haka nan ma kamar wani koyar da kai yayi game da ramlin, game da gidajen ramli. Sai figures, sannan ka shigo, ma'ana yadda taurarin suke. Kowacce ga sunanta nan, gashi nan geomancy known as 16 figures, ma'ana geomancy yana da shakalai ƙwaya 16. Tap on a figure for a detailed description. Nan kowace figure ce za ka iya taɓa sai su ma bayani. Yanzu bari mu taɓa wannan ɗariƙin na farko, via. Ka gani? Gashi nan ya kawo ma'anarsa da abin da ya ƙunsa. Ka gani? Latin for the way, the figure. Duk gashi nan zai ma jawabi filla filla. Eh, gashi nan zai maka jawabi a kansa. To in ka fito daga wannan ɗariƙi sai ka taɓa sa'ili, shi ma ga jawabai nan a kansa da abubuwan da ya ƙunsa. Shi ma sai ka yi back. To duk kowanne dai ka taɓa, gashi nan zai baka abin da kake nema. Sai kuma mu koma can baya. Shine gidan farko, shine geomantic reading. Nan kenan idan ka zo za ka yi bincike ko za ka zuba ƙasa ko za ka yi wani hukunci, to nan za ka taɓa, gashi geomantic reading. To zai baka nan ga abin da ya ce the matter, ma'ana akan me za ka yi ƙasa. Type in your question, ka rubuta tambayar ka a nan gurin in ka taɓa. Gashi nan abu ya fito. To nan za ka rubuta tambayar ka or any word, ko kuma ka sa kowace kalma connected with it wadda ke da alaƙa da tambayar da kake son ka yi. It will be easier for you to relate to your question if you would like to consider this reading again. Saboda idan kana son ka ƙara dawo da wannan ƙasa ɗin, zai baka dama cikin sauƙi za ka dawo da idan ka koma can previous, kamar yadda muka yi jawabi previous reading ɗin nan. To in ka sa tambayar ka a nan, to ƙasar ko da ka goge ka fita daga kan wayar, da sanda ka lalubo ta wataƙila kana son ka ga wani abu ko ka ga hukuncinka. Kawai za ka iya sawa about my marriage, kake son aure kake son ka yi, to za ka iya sa about my marriage. To kawai sai ka taɓa next. Ko kuma kafin ma ko kuma taɓa next ɗin, to kaga zai baka waɗannan ƙwalaƙwalan ƙwaya 16 ne ina jin in ka ƙirga su. To gashi nan about my marriage. Gashi nan relax, calm down, concentrate on your question. A nan ana son ka nutsu, ka sanya tambayarka a cikin zuciyarka. Sai ka taɓa wannan demons ɗin ɗaya bayan ɗaya. To turn them all off, duka ɗauke su in random order, amma fa a barkace za ka yi. Ba wai a layi za ka dinga taɓa wannan abubuwan ba. Ka sa zuciyarka ka yi niyya sai ka dinga ɗauke su gaba ɗaya a tattarwatse a random. When all demons are away, yayin da ka share su gaba ɗaya, will create your spirit, to za a kawo ma ramlinka kawai. Nan kamar kana zuba ta ne, kamar da malamai suka kawo ka yi kamar ƙarrul gazala ko ɗige-ɗige ɗaya ya faɗi, to shine nan sai ka taɓa su misali kamar haka a hargitse randomly. To da nan za ka dinga addu'a, Allah ka bayyana mun abin da nake son nan da na sani.
Allahumma allamna ma jahilna wa kaza wa kaza, duka kawo irin ayoyinka da suke magana akan gaibu. La ya'lamul ghaiba illa Allah illa man irtada min rasul. Haka da sauransu. Duk da addu'a da ka san ana yi ta fahimta da ƙarin buɗi, za ka iya kawo ta kai a nan. To kana gama ɗaukewa, gashi nan zai watso maka ramlan ka gata kamar haka. Eh, to idan ya kawo ta kamar haka, gashi nan za ga guda 16 ne taurarin ramlin ashkal ɗin. To amma nan za ku ga 15. To in kana son ka ga cikon na 16n shi ya ɓuya, sai ka taɓa wannan farin na farko, show judge of judges. To in ka taɓa, shine jama'a, gidan jama'a, gidan ƙarshe gashi shine conjunction. Gashi nan sai ka yi back. Saboda haka nan za ka karanta ramlin ka gaba ɗaya. Eh, idan kuma kana son ka ga an turo ma ramlin gabaki ɗaya da jawabanta, nan za ka taɓa. Ka gani? To kowanne daga gidan farko zuwa gidan ƙarshe, gashi an kawo tauraron da sunansa da kuma ɗan jawaban da yake sama-sama haka akan gidan. Amma idan kana son ka ga cikakken jawabi, kowane tauraro ka taɓa shi. In ka taɓa shi, to zai buɗo ma jawabai na abin da yake nufi a ranka ko abin da zai faru da kai ko abin da ya faru da kai. Misali, wannan ƙabala farija ta gidan ɗaya, za mu iya taɓa ta haka. To gashi nan zai yi jawabi a kanta. Gashi nan sunanta ta zo a Vita Life, ma'ana gidan ɗaya ta zo. Ita kuma ga ta nan a Misho sunanta. Eh, ta zo a gidan ɗaya. Ita dama ƙabala kharija tauraro ne na damuwa da ƙunci da baƙin ciki da sakin aure da ofis kuma na mutum da iska. Sai kuma ta zo gidan rayuwar mutum, ita kuma ma'i ce ta zo gida nari. To gashi nan zai maka bayani a kai, ya ce the first house represents the current. Shi gidan ɗaya na wakiltar wanda ya zuba ƙasa ne. The person for whom the divination is performed, wanda aka yi wa ƙasar. House of Sachemiel and life, gida ne na numfashi da rai da sauransu. Beginnings of life, gida ne wanda yake nuna farkon rayuwa. And of all works, kuma gida ne na duk wani aiki ma. Gashi nan sai ce good for loss of substance. To wannan shine ɗan jawabai da ya akan shi tauraron, da kuma nan ya jawabi akan gidan, nan akan tauraron. To wannan abin da ya zagaye, gashi nan yayi cycle ɗin nan. To shi kuma yana ma bayani ne akan tauraron nan da ya zo wannan gidan ɗayan, me yake nufi akan rayuwarka, wace magana yake a kanka. To kaga ko da baka iya ramli ba, in ka zuba ka zo kana taɓa su ɗaya bayan ɗaya, in ka iya turanci, to duk za ka ga jawabai. Da the current, ma'ana wanda aka yi wa ƙasar, in kai kai to a kanka, feels blocked and barely dares to act because of fear of rejection. Aka ce wai shi wanda aka yi wa ƙasar is blocked, ma'ana kamar an tokare shi ko ya tokare kansa akan wani abu da ya sa a gabansa zai yi, yana tsoro, yana kasa yi. Saboda me? Yana tsoron idan ma ya yi, za a iya mayar mai da aikin, abun ba zai yiwu ba. Or losing what he has, ko kuma zai yi asara, ya rasa ma abin da yake hannunsa. Ma'ana yana cikin damuwa da ƙunci akan abin da ya sa a gaba. But he picks easier solution. An idea which he considers will bring him disappointment. To aka ce but he picks easier solution, amma zai zaɓi solution wanda yake shine mafi sauƙi, wanda ya fi. Sai ya ce masa an idea which he considers, wannan idea da yake lura da ita, will bring him disappointment. To za ta iya haifar masa da kuma disappointment, ma'ana kamar shakku yake sawa akan lamarinsa da yake so ya yi. To hakan kuma shi ɗin zai rusa masa al'amuransa. Haka kenan yana ba shi shawara da ya nutsu, ya daina sa wannan abun a ransa, ya yi abinsa kai tsaye kawai gaba gaɗi. To saboda haka wannan jawabi kenan kaɗan. To musamman ma idan mutum ya iya ramli, to sai ya ƙara da fahimtarsa akan abin, sai ya fassara. Haka in ka je gida na biyu, shine gida hika gata mai gida ya tsare gidansa, gashi nan: the money is the source of pleasure. The current feels fine due to income increase, but also due to correct estimation of his own needs. Haka magana yake akan shigowar kuɗi da samun kuɗi da mutum zai yi. Haka in ka tafi gida na uku, gashi nan nasara kharija, gashi nan: lots of noise about nothing, environment disturbed and prone to talk, and the timing news which cause Pleasure and discomfort stimulously. The one who gives advices does not bear the consequences. To haka dai har zuwa gidan ƙarshe ko nan gidan 15 nasara kharija. Shi ne ya ce guaranteed material success but also weak because it is unsupported with no with moral values. To wannan kenan. To gaba ɗaya dai wannan shine gaba ɗaya karatunta. Za mu iya komawa baya nuna mana wani abu. Misali nan wajen da za ka sa question ɗinka. Idan misali wata ƙasa ce wani ya yi riga ya yi ta ko kuma kai ka yi kan takarda ko akan yashi, sai kake son ka dawwana ta, ma'ana ka ajiye ta a cikin wayarka ta kan wannan application ɗin. Ya zamto ta zama ta rubuta a maimakon a ce sabuwa za ka yi. To wannan create spread manually, ma'ana za ka ƙirƙiri spreading, ma'ana zuba ramlin chart
Za ka ƙirƙire shi ka zuba shi da hannunka, to sai ka shiga nan ɗin.
To shi ne fa'idar. Ka ga nan Ummahat zai haife maka. Zai haife maka Ummahat. Dama misali kana da ƙasa, misali Kausaji shine a ɗaya, Rahika a biyu, Rayya a uku, Bayara a huɗu. To misali sai ka taɓa gidan ɗaya nan. To in ka taɓa, gashi nan ya sa "Use this figure." Shin da jama'a za ka yi amfani? In ba ita ba ce a nan, sai ka ce "Select a figure." To sai ka shiga select a figure. Ka gani? Ya baka taurarin gabaki ɗaya ga su da sunayensu. To mun ce misali Kausaji ne a ɗaya, to sai mu taɓa Kausaji. To kaga ya sauka a nan. Sai mu je gidan biyu muka ce shi kuma Rahika ne, sai mu zo select a figure. Sai muna lalubo Rahika, Rahikal Mali gata. Sai mu tafi gidan uku, shi kuma muka ce Rayya ne, select a figure. Sai mu ɗauko Rayya sai mu sa gata kaput. Sai mu tafi gidan huɗu, shi kuma muka ce misali Bayara ce, sai mu zo mu ɗauko Bayara gata Albas sai mu sa gashi nan. To yanzu muna taɓawa shine done create the spread. Kawai ka taɓa sai ya zamto ka ƙirƙiri ramlinka mai zaman kanta gashi. Ka gani? Kausaji a ɗaya, Rahika a biyu, Rayya uku, Bayara a huɗu. Gashi nan ta haife mana ragowar. Yanzu wannan za ka iya snapping ɗinta kai screenshot haka. Ka gani? Ka ajiye ta akan wayarka ko kuma ka shiga wajen sharing ka je ka ajiye ta akan waya. Yanzu misali bari mu zo mu shiga wannan previous reading ɗin, tunda yanzu mun yi ramlin ta taru. Kun ga yanzu ramli biyu dama muka yi. Akwai wannan about my marriage, kun gani? Tun dama ya ce maka za ka yi sauƙi na wataƙila in ka shigo nan ka ga an zuba ramli wajen guda 100 ko guda 50. To ta yadda za ka gane, kai sauƙin gane ramlin wacce ce bayan ka yi niyya, to wannan rubutun da aka shi za a karanta ka tabbatar wannan ramlin ita kake nema. Kaga yanzu about marriage kai tsaye mun san wadda muka fara zubawa ce akan aure. Ga ta ta dawo, sai ka taɓa ta ga hukunce hukuncenta. Ita kuma wadda na zuba ɗazu, ga wadda na zuba yanzu, wadda na yi a wadda na ce create spread ɗin nan. Eh, ga ta wadda na zuba ta yanzu mai Kausaji a ɗaya, Rahika a biyu, Rayya uku. Wannan shine yadda wannan application yake, kamar kaɗan daga cikin amfani da shi kenan. Aqulu ma aqulu, astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.